Girma, muna masu ci gaba da darasinmu na mu koyi addininmu. A wancan sati mun yi magana akan zikirori da ake su na ruku'i da sujada. Yau kuma insha Allah za mu yi magana akan zikirorin da ake yi idan an dago daga ruku'i da kuma wanda ake yi tsakanin sujada da sujada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya dago daga ruku'i yana cewa sami Allahu liman hamida. Annan daga nan sai ce Allahumma rabbana lakal hamdu, kamar da Imam Ahmad ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri. Annabi na ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Wani lokacin zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, kamar da Imam Nasa'i ya ruwaito daga Abu Musa al-Ashari. Wani lokacin kuma zai ce rabbana lakal hamdu, kamar da Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Musa al-Ashari. Wani lokacin zai ce rabbana wa lakal hamd, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito daga Abu Huraira. Da haka duk wanda mutum ya faɗa daga cikin guda hudun nan, saboda haka duk sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faɗin sami Allahu liman hamidahu, liman zai iya faɗa, zai faɗa, ma mu ma za su faɗa. To daga nan ana so mutum ya karanta wannan zikirori da Annabi yake yi, shine cikakken zikirin da ake yin an dago daga ruku'i. Bayan wannan zai ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min sha'in ba'du, ahlu thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd, allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Jama'a, wannan shine abin da Annabi ke dagowa kafin ya tafi sujjada. Shi yasa sahabbai suka ce yana daɗewa da yi kafin ya tafi sujjada. Wannan haka ake so mutum ya yi, saboda Annabi na cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga nake yin sallah. To tsakanin sujjada da sujjada kuma nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta addu'a. Addu'a ce mai ma'ana, mai matuƙar amfani, inda mutum zai nemi abu guda bakwai a wajen Allah. Allahumma gafirli warhamni wajburni warfa'ani wahdini wa'afini warzuqni. Kun ga wannan abu guda uku muna barin dama da yawa tana wuce mu. Da yawa mutane za su yi shiru ne kawai tsakanin sujada da sujada. Wani lokaci yana ƙarawa da rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Yan uwa, wannan su ne a waɗansu masabobin ma idan mutum bai karanta wannan ba sai ya yi sujudun ƙabli, ya yi rage a cikin sallarsa kenan. Amma mu a Malikiya ba maganar sujada a kai, amma dai ana kuɗaitar da musulmi ya zamanto duk ɗan abin da Annabi yake a sallah shi ma yana yi shi. Kafin rayuwarka ta ƙare ya zamanto ka taɓa yin sallah cikakkiya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan gaggawa da muke mu ƙare ba zai taimake mu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.